Jama'a, barkanmu da wannan lokaci daga Freedom Radio Nigeria. A ci gaba da karanto muku sakonnin 'yan Pi Network. A yau za mu waiwayi hirar da muka saka muku da Malam Abubakar Ibrahim Abubakar, masanin kuɗin intanet gangaren a fannin Pi Network, a shafinmu na YouTube Freedom Radio Nigeria, inda mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu game da hirar. A shafinmu na Facebook shi ma Freedom Radio Nigeria. To bari mu fara da saƙon Abdullahi Zakariya Ririwai da ya ce, "Assalamu alaikum, fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, kamar ni da ban yi KYC ba, ta yaya zan samu kuɗin idan ta fashe, kuma ta yaya zan gane an turo min KYC?" Inda Musa Idris ya amsa masa da cewa, ai kai ba kai maganar samun kuɗi matuƙar ba ka yi KYC ba, sannan ta yadda za ka gane shi ne, kana shiga lokaci zuwa lokaci, in aka yi sa'a su turo ma lokacin da kake kan app ɗin. Saƙon Adam Suleiman kuwa cewa yayi, "Salam, to Allah ya sa Dawanau za ta ishe su zama idan ta fashe." Magaji Shehu Abdullahi cewa yayi, idan Pi Network ya fashe, sai na fi shugaban ƙasa yawan zuwa ƙasashen waje, sai na zagaye ƙasashen Turai gaba ɗaya. Gaskiya Abubakar, na ji daɗin wannan hirar taka. Allah ya sa waɗanda ba sa yi su gane cewa mu ba ɓata lokaci muke ba. Kuma yana da kyau idan mutum ba shi da ilimi a kai ya daina magana a kai. Sako daga Adam A. Mai Lafiya. Honorable Abdul Naira cewa ya a gaskiya wannan mulkin na Buhari ya sa matasa da dama sun haukace. Wannan ra'ayinka ne. Inda Aisha Ibrahim ta ce a gaskiya a tanadi sabon asibiti a Najeriya nan da Disamba. Mustapha K. Muhammad kuwa cewa ya yi, gaskiya wannan Allah ya saka da alkhairi. Kwamar Yakub Muhammad cewa ya yi, don Allah ku tambayar min shi, ya san forces na demand and supply yake wannan maganar kuwa? Murtala Yahaya ya ce fatan alkhairi daga cikin garin Jos. Wannan kuwa cewa ya yi, idan kuɗi kake so tafi kasuwa. Sako daga Abban Khalid. Allah ya saka da alkhairi malam, sako daga Abu Fatima. Ahmad Garba shekara kuwa cewa ya yi, na yi alkawarin idan Pi ya fashe duk wani mai gidan ƙasa a unguwarmu sai na gina masa na bulo da bulo insha Allah. To Allah ya sa. Bash Muhammad kuwa cewa yayi, shi Pi Network ɗin nan wai mai kamfanin me yake saidawa, ko in ta fashe kowa shugaban ƙasarsu ne zai biya shi kuɗin? Wannan saƙon kuwa cewa yayi, Allah ya baka lafiya, ko bankin duniya ba zai baka wannan kuɗin ba. Sako daga Tijjani Alfa. Ibrahim Abdul Hamid IBY cewa yayi, kaji mai jiran gaibu. Muna jira ta tarwatse, in ji Umar Yahaya Faruk. Wa zai sayi Pi Network ɗina da wayar har da layin? Na fara tsorata tunda na ji Freedom sun fara zurfafawa. Gaskiya na haƙura da mining. Sako daga Mariya M. Aliyu. Nura M. Zaure Sakaba kuwa cewa yayi, idan Pi ta fashe, zan fanshi rayukan 'yan Najeriya daga 'yan kidnapping. Zan tattauna da 'yan bindigar Najeriya. Sai mun farashin bai ɗaya na biya su su rabu da mutane. Ikon Allah. Suleiman Sha'aibu Garki kuwa cewa yayi, fatan alkhairi ga Freedom Radio. Pi Network zai fashe, kuma idan ta fashe zan zo Freedom da kaina domin ku yi hira da ni ta yadda zan zayyana muku budget ɗin da na yi da shi. To muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Lawan Usman cewa yayi, muna yin Pi Network sosai kuma ban damu ba idan na ga mutum bai yarda da shi ba. Muhammad Abubakar Idris cewa yayi, Allah ya yafe ma, amma gaskiya wannan maganar taka akwai shifcin gizo. Mansur Ibrahim ƙara ya kuwa cewa yayi, Allah ya saka ma da alkhairi, Pi Network is not free money, it's long term project. Nama da Hamza Sani cewa yayi, gaskiya za mu ba wa wannan aikin lakcarin a Dawanau Department of za ta fashe. To bari mu karkare da saƙon Abubakar Afkan da ya ce, kare fa ka ɗora mu a kan keken ɓera domin har na ji na fara gamsuwa da kai. Ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin naku a shafinmu na YouTube da Facebook, Freedom Radio Nigeria, da za mu ci gaba da bibiya da sauran al'amuran da suka shafi Pi Network. Mun bar ku lafiya.